Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwa a matakin ƙasa ko kuma leƙawa ƙasashen ƙetare domin lalubo wani batu mai ɗaukar hankali domin tattaunawa a kansa. Ni ne Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu, jagoran shirin a yau, sai a dakace mu. To madalla, yau ma ga wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kamar kullum. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ko kusa babu nuna son kai a ayyukan da hukumar zaɓen Najeriya take yi yayin da take shirye-shiryen gudanar da zaɓukan shekara ta 2027. Shugaban na Najeriya dai ya bayyana haka ne a lokacin da limaman ɗariƙar cocin Katolika suka kai masa wata ziyara a Abuja. To sai dai tun kafin wannan ikirari nasa, da yawa daga cikin 'yan Najeriya, musamman 'yan adawa, ke nuna fargabar cewa ba lallai ne shugaban INEC na yanzu ya yi musu adalci ba a zaɓe mai zuwa, har ma wasu daga ciki suke kiran ya murabus daga kan mukamin. Ko me masu sharhi za su ce? Za mu ji abin da za su yi bayani a kai. To wata hukuma da ke kula da muhalli da kuma yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa da yawa daga cikin matasan Najeriya suna son yin aure, amma matsi na tattalin arziki da kuma rashin gidaje na hana su. Binciken da hukumar ta yi ya gano cewa da yawa daga cikin matasan suna son yin aure, amma rashin aikin yi da kuma rashin muhalli na dakatar da su. To a Najeriya dai gwamnatoci sun sha yin tsare-tsare, musamman gwamnatin tarayya, na ganin cewa al'umma sun samu muhalli. Musamman ma aka kirkiro wani banki da ake cewa Mortgage Bank, wato bankin samar da gidaje ga ma'aikata, har ake yanka musu na albashi domin samar da gidajen. Sai dai a ƙarshe ana ganin kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Ko me masu sharhi za su ce akan wannan batu? Shi ma za mu ji daga bakin su. To wani bincike da gidan rediyon Alfijir ya gudanar ya gano cewa ayyukan gwamnati na ci gaba da taɓarɓarewa a ma'aikatu da sassa na hukumomin gwamnati. Inda binciken ya gano cewa da yawa daga cikin ma'aikatan da aka ɗauka aiki ba sa yin aikin da aka ɗauke su, face sai sun nemi na goro daga wajen waɗanda ke nema a musu aikin. Binciken ya gano cewa da yawa daga cikin ma'aikatan ma ba su da ƙwarewa, duk da cewa suna da takardu na kammala ko shaidar kammala karatu, wato certificate. Ko ina mafita akan wannan? Waɗannan su ne batutuwa guda uku da za mu tattauna a kai. Baƙin da muka gayyato kamar kullum akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami ne daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke koyarwa a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Dakta, muna maka barka da wannan lokacin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Farfesa Muktar Alkasim, malami ne da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Farfesa, muna maka barka da shigowa a yau.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Alaikum salam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyyar fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, muna maka barka da wannan lokacin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To bari mu fara da Farfesa Muktar Alkasim. Farfesa, yanzu ma dai wani sabon cece kuce ya taso, ko da yake shugaba Bola Tinubu ya musanta zargin 'yan adawa na cewa hukumar zaɓe ba ta nuna musu son kai al'amuranta a zaɓe mai zuwa. Dama a kwanakin baya wasu ƙungiyoyi ma na musulmi irin su MURIC sun ce ba lalle ya yi wa wasu ɓangarori na addini adalci ba, da wasu 'yan adawa ma na siyasa a Najeriya. Me za ka ce kan kalaman Tinubu na musanta wannan zarge-zarge?
To kamar yadda ka sani, shi wannan al'amari, Malam Abubakar, ba sabon abu ba ne. A ita wannan cece kuce game da abin da ake ce ma ita wannan hukuma mai tsara da kuma gudanar da shi zaɓen Najeriya, watakan INEC. Ana magana, kasan da Turanci ana ce mata independent, watakan ita wata hukuma ce mai zaman kanta wadda ita ke tsare-tsaren ta kuma ba mai mata katsalandan. Amma da dama an daɗe ana wannan korafin cewa gaskiya ba haka ba ne. Ana ganin cewa gwamnatin da ke da kan mulki ko madafan iko tana da tasiri kan abubuwan da take aiwatarwa. Kuma da dama 'yan Najeriya, musamman 'yan adawa ɗin, sukan yi korafi ko kuma su nuna rashin amincewa da jin daɗin su game da ita hukuma ke yin abubuwan ta. Tana ganin cewa tana watakan tana goyon baya ko kuma tana fifita shugabanni waɗanda ke da madafan iko. A wannan cece kuce ba zai ƙare ba sai radda Aka samu abubuwa guda uku karanci. A ita wannan hukuma, tunda an kira ta independent, wato mai zaman kanta, ka san babban korafin da ake yi 'yan ƙasa ma baki ɗaya wanda ke son demokradiyya ta zama cikakka, zaunanna, kuma demokradiyya ta 'yan ba ruwanmu, to shine ya kasance yaya ake ɗaura shugabancin wannan jam'iyya, shi wannan hukuma. Za ga cewa shi shugaban hukumar baki ɗaya kacokam shugaban ƙasa ne ke zaɓa wani mutum ya tura ma ita majalisa ta dattijai ta ƙasa domin tantance shi kuma a zaɓe shi, wanda da dama daga cikin masana masu nazarin harkar kimiyya irin su Dr. 'Yan ɗaki, kimiyyar siyasa irin su Dr. 'Yan ɗaki, sun daɗe suna ganin cewa wannan akwai ɗan gyara. Bai kamata a ce inda independent ɗin ake son ta zama ba, a ce shugaban ƙasa mai ci, wanda wata rana shi zai tsaya takara kuma ka jagoranci watakan wannan zaɓe da zai yi, a ce kai kaɗai ne zaka ɗauko wannan mutumin. Ana ganin cewa ya kamata farko amma fit daga ɗauka shugaban INEC daga shugaban ƙasa, a ɗauko wasu tsare-tsare wanda za su zo da shi, kila ko alƙalan ƙasa za a ba dama, ko kuma wasu dattijan ƙasa, ko kuma combination za a yi na wasu mutane waɗanda ke da kima da daraja a ƙasa, kuma waɗanda mutane suka yarda da martabarsu da ƙimarsu, a zo a haɗa su kudu da yamma, gabas da arewa, a ce su ne za su zanna domin su zaɓi wanda zai jagoranci wannan, wanda ta haka ake ganin za a yi ma kowa adalci.
Da yawa daga cikin adawan su korafinsu ba wai yadda aka ɗora shi ba, korafinsu a matsayin shi na mutum wanda ya fito daga wani ɓangare na addini da kuma irin rubuce-rubucen da yi shi suke korafi a kai.
Yawwa, to kaga ai daman na ce akwai abubuwa guda uku, Malam Abubakar, wanda zan lissafa, kuma yanzu na fara lissafa ɗaya na yadda ake zaɓen shi. In aka yi haka, to za ka ga cewa kila 'yan Najeriya za su gamsu cewa a ai daman ba kai ka naɗa shi ba, saboda haka za a yi ma adalci. Abu na biyu, shi kan shi da nake sa in magana, shi kan shi yanzu kamar Joash Amupitan na yanzu, shugaban na yanzu, ran nan na karanta ko sati ɗaya ba da kan shi yake cewa wata kai ita kanta hukuma ba za ta samu gudanar da ingantaccen zaɓe ba, ba za ta zama cikakka mai cikakken iko ba, in ji shugaban, har sai lokacin da ya kasance ita wannan hukuma tana da abin da ake cewa financial autonomy, watakan kuɗin da take buƙata don gudanar da watakan zaɓuɓɓuka a kowane irin mataki, ya kasance ita ke da iko da su, ita ke nemo su, ita ke sarrafa su, ba sai ta ɗauki ƙoƙon bara ba ta yi wajen gwamnati, kuma gwamnati ta tura su kila wajen tantancewa irin budget ɗin nan da ake da sauransu, a yanke can a zartar da can. Wanda kaga shi ma yana ɗaya daga cikin abin da sa ba duk mutumin da watakan kana amsa wajen shi, ko kana roƙo wajen shi, ko kana nema wajen shi, zai wahala a ce watakan wannan mutumin bai da tasiri a rayuwarka ko a kanka. Kaga shi kanshi da last week yayi wannan magana, sai ake ganin inda masu nazari suna ganin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi ita wannan hukuma ta zama independent, watakan dole a yi tunani, a yi nazari ina za ta riƙa samo kuɗaɗenta na kanta ba tare da la'akari da an so kuɗi daga wajen gwamnatin tarayya ta kai tsaye ba, ko shiga bajet ɗin ƙasa, ko wani abu mai kama da wannan. A gurguje ina iya ba da misali. Yanzu muna da wata a ilimi, muna da wata gidauniya ta TETFund, ko wata wadda ke taimaka ma ilimin gaba da makarantun gaba da secondary school. Za ga cewa ita wannan hukuma wasu haraji ne da ake tarawa na ƙasa, haraji duk kamfanonin ƙasa da ke ba da haraji, ko ba ina haraji yake, ake ɗauka kashi 2% ne, ina ga 2 ne ko Dr. Sama'ila, ko yawa 2.5, sai a riƙa ɗaura ana bata tana tallafawa. To inda za a yi tunani ire-iren wannan, yaya za a samu wani hanyar da ita wannan hukumar ba sai ta jira ba, ba sai ta roƙa ba, ba sai ta aika da abin da muke son mu kashe ba, kuma ta aika da su wasu ragi. Kaji biyu kenan, maganar financial autonomy kenan. Sannan na uku na ƙarshe, dole ne sai mutumin da za a ɗora bisa wannan mulki na shugabancin hukuma ya kasance free from any blame, watakan sai ya zama mutum mai nagarta, mai aminci, ba wani zargi, kuma babu wani da addini da kabilanci bai taba shi ba. Akwai wasu mutane waɗanda 'yan Najeriya ne, nagartattu ne, ko da Najeriya ta lalace da kabilanci, ko da Najeriya ta lalace da al'amarin a riƙa magana addini da bangaranci, har yanzu ina gaya maka Abubakar, akwai mutane 'yan Najeriya waɗanda an yarda da ingancin su, an yarda da nagartarsu da gaskiyarsu, ba la'akari daga ina suka fito. To wa'annan idan da za a ce a zaɓo irin wannan shugaba ko daga ina yake, to za a samu sauƙi wajen ganin ingancin. Yanzu wannan shi Amupitan ɗin shugaban nan, kaga kwanan nan an ce ku ce yana ɗaya daga cikin wanda suka rubuta ma America takarda cewa ana kashe Kirista a Najeriya, wanda har America ta sanya Najeriya cikin wani yanayi har ta ce za ta kawo mata yaƙi. To idan aka samu wannan matakan guda uku, to muna ganin cewa ba ma sai shugaban ƙasa ya ce ba za ta yi adalci ko ba za ta yi adalci ba, 'yan Najeriya za su gamsu cewa za ta iya adalci.
A Dr. Sama'ila, kana ganin tunda 'yan adawa sun fara korafi a kanta, idan aka yi zaɓen shugaban ƙasa bai musu daɗi ba ko ba su ci ba, Ko sauran zaɓuɓɓukan ƙasa, kana ganin za su aminta?
To, ina ga yana da wahala ko ya su aminta da zaɓen da za a yi in dai kasance din ba su ci ba. Da yi kuwa Bahaushe ya ce ana ruwa ƙasa na shanyewa. A duk zaɓen da ake yi akwai ƙorafe-ƙorafe kan ita hukumar zaɓen. A ganin cewa tana kasa iya da aikin da ya kamata a yi na kwanta gaskiya da riƙon amana. Duk da cewa ɗin ita tana ganin tana yin gaskiya da riƙon amana, amma da ƙarshe za ka tarar cewa akwai kurakurai manya-manya wanda ya kamata a ce ta sa ido ta yi aikin da ya kamata, musamman lokacin zaɓuɓɓuka, domin a kauce mai abin da ke faruwa. Zan baka misali, Abubakar, yanzu ka ɗauki kamar a cikin dokar zaɓe ta ƙasa akwai inda take magana game da ire-iren kuɗaɗen da ya kamata a kashe. Duk ɗan takara mataki daban-daban, kamata ga ɗan majalisar jiha, gwamna na tarayya, sanata, akwai kuɗin da aka yanke wanda na manta kuɗin, amma dai na san kowane abin da aka yi da ya kashe lokacin da zai yake takarar zaɓe da kuma irin taimakon da ya kamata ya nema. To amma ka tarar cewa ita hukumar zaɓen nan lokacin da aka fara kaɗa gangar siyasa za tana kasa yi kutan ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ta tabbata cewa duk waɗannan ƙa'idoji, musamman na kashe kuɗaɗe wurin kamfen da sauran harkokin zaɓe, cewa an bi wannan ƙa'ida. To ka kenan wurin akwai abu wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ta yi ta katse da ƙarshe kuma in ci zaɓen nan sai a ce ga zaɓen nan bai yi ba. Abu na gaba, Abdulrahman, Malam Abubakar, kamar da ka tambaye ni, su yan adawa dama kuma suna dama a koda yaushe suna ganin cewa idan aka yi zaɓe suna ganin ba a masu da ba, saboda dalilan da shi abin da Professor Mutare ya kawo. Saboda suna ganin cewa ita kanta hukumar zaɓen tana cikin aljihun gwamnati, musamman gwamnati wadda ta kafa ta, domin gwamnati mai ci ita ke da alhakin kafa hukumar zaɓe, ba 'yan adawa ba, ba 'yan adawa ba.
Kamar irin wannan al'ada ne a Najeriya, ko lokacin da APC kafin ta mulki ta zargi jam'iyyar PDP da ke kan mulki da ita hukumar zaɓen a lokacin. Yanzu kuma gashi ana zargin ta.
Shine to dama abin da me yake nuna wannan cewa abin da ke gwadawa cewa tsarin bai yi ba. Yanzu mafita ake nema, wani tsari ne ya kamata a ɗora ita hukumar zaɓe mai zaman kanta kan turba ta daidai, wadda aƙalla ko da kowa bai da ba, amma mafi yawancin 'yan ƙasa su aminta cewa zaɓe ya yi musu daidai. Shine abin da ya kawo. Abu da ƙari, abin da ke son ƙari, ya za a yi wannan daidan? Ita kanta hukumar zaɓen, in an ce commission, Independent National Commission ce ko commission ce, to ya kamata a ce ita ma tana da wasu masu mata ido, a mata board. Baccin shawarar da professor ya kawo wani zaɓen shugaban wanda mutumin kirki ne, kila an kawo mutane da yawa wanda ganin suna da wani record mai kyau a rayuwarsu da aikin suka yi, sannan a tantance a wasu. Kuma ya kamata ita ma hukumar zaɓen a yi mata shugabanni na zartarwa kenan ko wanda za su lura da ayyukanta. Amma in ka lura, tsari ne wanda ake kamar tsarin shugaban kasa. Shi shugaban hukumar zaɓe an ba shi wani irin ƙarfi, wata irin power, kamar yana da wani executive power ko presidential power, wanda in ya ce abin ya ce, duk da za a wani ɓangare guda na kotu, amma ita hukuma tana da ƙarfi. To ya kamata a ce su waɗannan wannan board din wanda za su sanya ido, wanda tun ta yadda ake yi na zaɓe tun da farko ƙarshe suna sa ido, suna ganin cewa inda ya kamata a tsawata tsawata domin a samu ingantaccen zaɓe wanda jama'a za su yi da shi. Baya ga wannan, Malam Abubakar, ita wannan hukumar zaɓe dole ne idan ana so ta zaɓe a yadda da shi, wanda kila ko kamar na faɗa ba kowa da kowa ba, to dole ne sai an haɗa da shari'a ta yanke hukuncin ƙararrakin zaɓe kafin a ce an rantsar shugabanni, gwamna ne, shugaban ƙasa ne. Amma zaɓen da ake Najeriya, sai an gama zaɓe, wanda ya ce abin da ya ga dama ya yi a runwa, aka zo aka ƙirga, aka kai hukumar zaɓe ko a matakin ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, aka faɗa ya ci zaɓe, ya haɗe kujerar mulki, sannan za a fara ƙarar zaɓe. Ka ke na wurin wanda ya riƙe ƙarfin iko Najeriya yayin da Najeriya take, to yana da wahala cewa wanda yake ɗan adawa ya haɗa zaɓe kuma a ce ya kwato zaɓen nan. Aka samu ɗaiɗaiku amma ba da yawa ba. To dole ne idan ana so a ƙara ganin ƙarfin kuma zaɓen nan, baya ga wannan gyararrakin da ya kamata a yi, cewa duk zaɓen da aka yi to ya kamata inda ke da ƙorafi a tabbata an je kotu, ko ta yi ƙoƙari ta yi hukunci cikin lokaci, mai gaskiya an bashi gaskiya, mara gaskiya an bashi gaskiya. Wannan zai ba da gudunmawa sauran 'yan adawa sayar da zaɓen da ake yi, musamman irin na hukumar zaɓe. Baya ga wannan, Malam Abubakar, akwai masa ido na zaɓe wanda suke zuwa da ƙasashe, su suna da experience kuma Election observers.
Wato election observers.
In sun zo suna gwada kwarewarsu, musamman sun zo da ƙasashe na Turai, ƙasashen yamma wanda suka dai suna wannan harkar ta demokradiyya, sukan ba da shawarwari da yawa, suna cewa wuri kaza ya kamata a gyara kaza, wuri gida a gyara kaza na zaɓe da aka yi dan ba daidai ba ne ba. Da ƙarshe su haɗu dukkan su su ba da rahoto, su ba hukumar zaɓe, a ba gwamnati. Amma ga dukkan alamu tun da ake zaɓen Najeriya yawanci har yanzu ba mu da wani sahihin ko sahihan bayanai da shi gwada cewa waɗannan bayanai ko kuma wannan shawari da suke badawa ana amfani da su, ko da su aka riƙe na tabbatar ma cewa za a samu ingantaccen zaɓe a Najeriya. Amma ga dukkan alamu za su zo su gwada rashin damuwarsu, dama ba a cewa zaɓe ya yi daidai, su ba da rahotannin su, in sun gama su tafi, sai aje shi a kabe, sai zaɓe ya dawo bayan shekara 4 za su sake rungumo kayayyakin su taho kuma su zo su ce a zo su zaɓen nan. Daga ƙarshe Muna kira ga musamman a su kungiyoyi ko kuma hukumomi ko kuma ƙasashe masu tallafa ma zaɓen. Ai tana independent din, an ce independent din, ai shugaban kasa tana ba su kuɗi a ƙasa, ana ba su kuɗi, amma ana samun taimako daga wasu ƙasashe, musamman European Union da ƙasashen Turawa da sauransu, suna ba da taimako na kuɗaɗe ita hukumar zaɓen. To ya kamata tunda suna da ƙarfi kuma suna ba da tallafin su, su ne ya kamata. Kuma Allah sa ƙasashe irin Afirka, irin Najeriya, suna tsoro, musamman Turawa, su ce musu a siya abu musamman a aikace. To ya kamata su ma din, tunda ba suna ba su taimako, su sa musu wasu ka'idoji cewa kuɗin da muke ba ku tabbata cewa zaɓen nan an yi shi kan inganci, kuma ga matakan da muke so mu ɗora kansu.
Kana ganin kamar ka'idojin da suka in suka gindaya ka'idojin zai kawo sauƙi wajen kila ko magudin zaɓen da akan yi zargi da kuma wasu ayyukan ba daidai ba?
So sai muna gani zai iya kawo in za a kinda ka'idojin kuma a ce abu ka'idojin masu ko kakani za a samu su. Amma dai a dokokin Najeriya, a Malam Abubakar, tsakanin da Allah ana rena su. Idan an yi zaɓi dokokin ba bi ake. Sai na kawo misalin kamar ba da kuɗi da ake yi, za a gansu sun zo, amma kashi da kuɗi ake shiga su nan wurin. Ka je inda in aka ana zaɓe a runwa dai sun ce ba laifin su ba ne, amma ga inda ake raba kuɗi yanzu ma abin ya tashi. Ko zaɓen da aka yi na ga wata jiha ne ko Ekiti ne kwanaki, an ce har naira 10,000 goma aka riƙa badawa da wasu, ka gane? To amma kaga irin wanda ba zaɓe ba ne, saboda haka wanda bai cin gwamnati bai da ƙarfi, dan adawa sai ya ga cewa shi an bai, amma shi ma na adawa shi ma bai da gaskiya, saboda shi da ke cin gwamnatin, saboda al'ada ce Najeriya, to shi ma adawa haka zai yi. Saboda haka ya zama dan adawa ya ba da goyon baya, wanda ke cin gwamnati ba da goyon baya, a ga cewa za a har a ba da ƙarfi, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, ya ga a tsarki harkar zaɓen nan gaba ɗaya, wanda za a yi ta akalla kowa ya gamsu cewa an yi zaɓe mai inganci, kuma ƙasashen duniya za su yi da zaɓen da ake a Najeriya.
To Dr. Kabir Yan ɗaki, kai masanin siyasa ne, kuma zaɓe abu ne wanda yake a demokuraɗiyya da kuma siyasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba ta rabuwa da cece kuce duk lokacin da zaɓe ya zo, musamman daga 'yan adawa. Kana ganin menene za ta yi ko za a mata ta yadda za ta yi bankwana da wannan cece kucen?
Yawwa, ina so in dan yi maka dan gyara kaɗan akan 'yan adawa da ake magana. Ni irin tunanina, idan aka ce 'yan adawa, ba wai 'yan jam'iyya waɗanda suke wata jam'iyya ba ce wadda ba ta gwamnati. Saboda idan ka lura da adawa ta Najeriya yanzu, ba wai waɗanda suke siyasa ba ne a wata jam'iyya. Idan ka lura, duk wani wanda bai jin daɗin tattalin arzikin ƙasa, za ka ga cewa yana magana ko kuma yana suka, ba sai ɗan siyasa ba. Za ka ga duk wanda zai suka kan gwamnati, ai wani ba ɗan siyasa ba ne. Duk wanda zai suka kan gwamnati wadda misali ko bai jin daɗin ta, to shi ma is part of 'yan adawa. Ka gane? So su kuma sai gwamnati sai suka yi wani wayau, suke nuna mutane cewa ai da an kawo wata suka, especially wadda ta danganci wato yadda za a gudanar da zaɓen 2027, sai su ce a dan adawa ne. Wani ko katin jam'iyya baya da shi.
Kenan kamar irin su MURIC, ƙungiyar da ke kare haƙoƙin musulmi a Najeriya, da ta yi ƙorafi, gwamnati tana ganin ta a matsayin wani ɓangare na 'yan adawa.
Yawa, duk wanda ya fito ya wata magana wadda ba ta yi ma gwamnati daɗi ba, kawai za ta jefa shi cikin wancan kwandon na 'yan adawa. Ka gane? Wanda kuma ba haka ba ne. Idan kuma muka koma kan tambayan mu dan tsuntsu, zaka ga cewa wato ni ina ganin babban matsalar da ke akwai, wadda idan aka sai an gyara ta sannan za a riƙa samun wato rashin fargaba idan aka taho za a yi zaɓe. Babban matsalar system ne. Ka gane? Tsarin da ake tafiya da shi shine baya da kyau. Ka gane?
Tsarin yin zaɓen ko tsarin naɗa shugabanni?
No, ba wai ita kanta ma'aikatar zaɓen ba. Ai an yi magana kan tsarin naɗa shugaban zaɓe. Ka gane? So kaga wancan matsala ce babba. Sannan kuma shi institutions ɗin ƙasai, ka gane, kaman prof, me zan ce ma institutions yadda mutane su gane? Yawa, hukumomin gwamnati. Ka gane, ba su da independence. Wato hukumomin are not active.
Ba su da yanci, ba su da
Ba su da yanci, ba su da ƙarfi. Yana zama cewa shi mutum wanda yake riƙe, wanda yake bisa madafan iko, ya yi institution ɗin da yake jagoranta ƙarfi. Masalan, zaka ga cewa shugaban ƙasa, constitution ya ba shi power, to amma power da aka ba shugaban ƙasa ya ma wuce wannan power. Ka gane? Idan ka kalli gwamnoni da sauran duk waɗanda suke riƙe da waɗannan mukaman, za ga cewa irin actions ɗinsu, wato ayyukan da suke yi, ko kuma yadda mutane ke kallon su, ka gane, suna ba mutane tsoro, wato kamar sun fi ƙarfin institutions ɗin. Masalan, zaka ga cewa yau idan aka ce maka kai ne gwamnan Katsina, so mutane suna ganin kamar Katsina taka ce. Idan aka ce gwamnan Sokoto, mutane suna ganin Sokoto taka ce, sai abin da kai, ka gane?
Ai kuma kamar haka ne.
Ba haka ba ne. Saboda idan da ana bin tsarin institutions, akwai abin da shugaban kasa zai ne ya yi a hana shi yayi. Wani institution zai hana shi yayi. Akwai abin da gwamna zai yi ne yayi a hana shi yayi. Idan misali maganar aikin, maganar zaɓe ce, zaka ga cewa idan institutions ɗin na aiki, shugaban ƙasa bai isa ya murɗa Wato shi shugaban zaɓe ba, ko da ko shi ya naɗa shi. Ka gane? Bari in baka misali, ɗan tsuntsu. Yanzu ka ga abin da ya faru a 2015 lokacin da Professor Attahiru Jega yana shugaban INEC. Wato an yi dace ne, an yi sa'a. Ka gane? An samu mutum jajirtacce, ka gane, wanda yake da kima, ka gane, kuma yake ganin mutuncin kanshi, bai so ya bar abin faɗi a baya. Shi yasa ya riƙe, ya zama na cewa da aka buga wannan zaɓen, an yi a tankwasa shi, ya ƙi tankwasuwa. Kwanan nan na ji fira da wani tsohon IG, wanda shine IG lokacin da Sufetan 'yan sanda, wanda shine sufetan 'yan sanda lokacin da aka yi wannan zaɓen, yake magana cewa babu yadda ba a yi ba da shi ya zama na cewa ya taimaka an murda wannan zaɓen, amma saboda jajircewar shi wancan shugaban zaɓe na wannan lokacin, Professor Attahiru Jega, ya zama na cewa abun bai yiwu ba.
Sufetan 'yan sanda na ƙasa.
Ka gane? Dan lokacin da wannan ministan Orubebe yake wannan abin, ai da Jega ya tashi yake magana cewa da lokacin Attahiru Jega ya tashi ya fita, ya yi mashi waya, ya yi ma IGP din waya, yake gaya mai gashi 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 gashi, ya ce mashi ya kawo mashi reinforcement.
Orubebe.
Ka gane?
Ƙarin jami'ai.
Ƙarin jami'ai Saboda yana so ya tabbatar da an yi zaɓen nan yadda ya kamata.
tsaro.
So kaga anan waccan hukumar 'yan sanda institution ce, wannan ita ma institution ne, ita kanta INEC ɗin, duk da shugaban kasan ya abin nan. So kaga idan institutions ɗin nan suka riƙe, so zaka ga cewa, especially kuma ga kotuna, ya zama na cewa ko da mutum ya tabbatar da idan institutions ɗin na aiki na kotu da kyau, ko da mutum ya tabbatar da ya murda zaɓe, idan aka koma kotu ya tabbatar da ya yi batan bata kanka, so zaka ga cewa an tsaya an yi abin da ya dace.
Amma kusan abin da kamar irin su farfesa ke korafi shine yawancin waɗannan institutions na, wato cibiyoyi da hukumomi da kake magana, shugaban ƙasa yake naɗa, kuma yau idan baka bi kila tsarin da wata gwamnati mai ci take so ba, gobe a waye gari a samu an rubuta takardar kai murabus, ko kai ma ka fito ka ce baka lafiya shi yasa ka aji. Kana ganin ya za a yi su zama masu cin gashin kansu ba tare da kila katsalandan ba?
Za su koda ba, ka gane, idan wato jajircewa ce. Attahiru Jega da ya jajirce, me ya same shi? Har yanzu yana rayuwa kuma yana cikin mutuncin shi. Shi wancan IGP din me ya same shi? At last kawai ya ce after ko sati ɗaya ne ko sati 2 aka yi mai aka cire shi saboda bai bada haɗin kai ba. Ka gane? So dama wannan kujera mutane suna jin tsoro ne ka a cire su. So ko ba a cire ka ba, ko ma an ce kai resigning ko baka ba, dole wata rana zaka bata ko kuma zaka mutu ka bata. Ka fahimce ni? So shi yasa wani lokaci, ka gane, dan tsuntsu, zaka ga cewa mu mutanenmu wato
Kamar ka yadda a ƙarshe a gurguje, ka yadda da abin da farfesa ya ce cewar ba shugaban ƙasa ya kamata ya naɗa shugaban hukuma ba, tunda hukuma ce mai ƙarfi mai tabbatar da wane ne zai mulki a Najeriya a matakin tun daga ƙananan hukumomi har
Kwarai. Kwarai, kamar yadda aka yi NJC, ake NJC ɗin nan, National Judicial Council, kamar ina jin su ne suke tantance wato judges, especially na Supreme Court. Ka gane? So su ire-iren wannan ya kamata a ce an yi irin wannan abun, wanda su ne za su riƙa tace mutum, su fidda mutum uku nagartattu, ba wayanda shugaban kasa ya zaɓo ba. Su za su zaɓo mutanen nagartattu, a miƙa ma Senate ta tantance shi, a miƙa ma shugaban kasa kawai assenting, kawai zama na an naɗa shi. Sai wani abu da nake so in ce, ɗan tsuntsu, shi wannan da yake magana yan coci coci nan da suka je yake masu magana cewa wai ba zaɓe, idan babu rami, me ya kawo a kauce ga rami? Ka gane?
Idan babu batun nuna son kai.
Yawwa, me ya kawo daidai wannan maganar? Ai ba sai ya yi musu wannan maganar ba, saboda ya tabbatar da cewa tunda ya tabbatar da za a zaɓe shi, ya tabbatar da ya ba 'yan Najeriya, ya cika musu alƙawuran da ya masu, ya ce da ya hau za a samu wutar lantarki. To idan dai har ya tabbatar da ya cika wa'annan alƙawullan, to ai ina ganin babu wani damuwa. Idan ni ne shi ake wannan cece kucen, sai in sauke Amupitan, sai in kawo wani, sai in naɗa shi, saboda na san na abin kirki, mutane zaɓa ta za su. Shine kawai magana.
To, Farfesa Muktar Alkasim, bari mu je kan batu na biyu. Akwai wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yawan jama'a da kuma muhalli. Ta ce da yawan matasan Najeriya ba su da halin yin aure saboda ba su da gidaje da kuma matsin tattalin arziki. Kai ka gamsu da rahoton ta?
Ka san ita wannan na karanta, kuma kamar ma bincike ne suka yi, research ne, kuma suka je suka bi matasan na Najeriya, suka karɓo ra'ayoyinsu game da halin da suke ciki na tattalin arziki da kuma halin da suke ciki na magana aure. Wanda kuma da dama wannan findings ɗinsu, wato abin da binciken ya bayyano cewa da dama daga matasan Najeriya yanzu suna zama tazurai. Wato kan ga mutum ya girma, ga shekaru, uwayen shekaru, amma babu aure. Dalili saboda abubuwa guda biyu: matsin tattalin arziki, economic situation ɗin da suke ciki, sannan kuma hatta wadatar muhallai.
Inda mutum in ya aure ɗiya wani zai je ya sanya ta. A wannan na yarda da wannan bincike da suka yi, na gamsu da abin da suke faɗa, saboda shi wani abu ne na reality ne, ƙarara ne. A mu fara ɗaukar al'amarin tattalin arziki, za ga cewa menene tattalin arziki? Ai baka samun bunƙasa tattalin arziki na al'umma sai suna da ayyukan yi, suna da madogara, kuɗin shiga na zuwa masu, suna fita da sauransu. A Najeriya kai ka tabbatar da cewa matasa da dama da suke ilimi da ba su da aikin yi. Ga matasa nan bila adadin suna ta karatu a kowane mataki daban-daban, amma aikin yi ya gagara, ya zama kayan gabas. Duk lokacin da aka ce za a ɗauki aikin yi, daga san duniya za ta tashi, haka za ka ga ana rubi, ana faɗuwa, ana tashi. Idan aka ce online za a yi shi, ka je kafi ba wata sa'a sai ƙarfe 3n dare sannan ma za ka samu. Duk wannan na nuna cewa aikin yi ya yi karanci, musamman na aikin gwamnati. Haka kuma in ka zo al'amarin sana'a, atmosphere ɗin, yanayi ya ki ba su hurumi da muhallin da za su yi sana'o'i da za su dogara kansu ko da ba su ta wajen aikin gwamnati ba. Misali, faɗuwar wutar lantarki. Wutar lantarki in akwai ta, za ga cewa tana ba da kaso 70% na buɗe hanyoyin samun aikin yi. In akwai wutar lantarki, mutane matasa za su yi telanci, su yi kira, su yi kafinta, su yi wane ne, babu ita. Sannan kuma al'amarin tsaro wanda kuma ya ƙara zuwa ya addaba, ya yakice kuwa, an kori mutane daga gonaki, babu kiwo. To kaga kenan dan wannan hukuma ta zo ta ce ana cikin matsin tattalin arziki da ya sanya matasa ba za su iya yin aure ba. Ta ɓangaren tattalin arziki ba za mu yi mamaki ba. Sai mu dawo ɓangaren muhalli. Ɓangaren muhalli shi ma za ka riƙa ganin akwai gazawa kwarai-kwarai da gaske ta ɓangarori da dama. Ta ɓangaren gwamnati, wanda ita ke daga ka'ida inda ƙasashe suka ci gaba, gwamnati na ba ta wasa da al'amarin muhalli. Malaysia, lokacin da ina Malaysia ina karatu, na taɓa zama da mun taɓa zuwa wani conference wanda ake gaya mu cewa yaran da za a haifa a Malaysia in the next 25 years, sai nan da shekara 25 a lokaci. Kaga yanzu abin kamar wasa. Ni kaina yanzu ana maganar shekara 16 nake maka wannan magana, amma ko a wancan shekara 16 sun ce yaran da za a haifa cikin shekara 25 da suka za su zo, an riga an ware masu filansu, filayen da za a gina gidajen da ana targeting din waɗanda za a haifa da shekara 25 za a zo a yi masu. Kuma daga sani da za ka koma za ka je ka iske filayen ko gine-ginen an fara sabu. Yanzu 'ya'yan an haife su yanzu shekara su 16, nan da shekara 9 ko shekara aka san haka za ka cewa yaran sun sabu wannan muhallin.
Amma kamar Najeriya ma akwai irin waɗannan tsare-tsare.
To shine yanzu za mu dawo wajen wannan. Kaga Najeriya ga ka'ida, kaga akwai mortgage bank. Mortgage bank shi wani banki ne da aka yi na musamman wanda zai tabbatar da wadatuwa da samuwar muhalli a Najeriya, wanda kowane ma'aikacin gwamnati, ko na gwamnati ne ko na gwamnatin tarayya ne ko na jiha, zaka cewa ana ɓallan mai wani abu domin a je a yi waɗannan. Amma al'amarin rashawa da cin hanci da ya addabi Najeriya ya hana wannan al'amarin motsawa. Wasu gidajen ma da zaka ji ana yi ire-iren wa'annan bankunan, za ka kai kanka inda ma za a baka wannan gidan, sai ka ce a'a, a baka gidan gado ka zanna ya ke maka. Inda ake gina su da yadda ake gina su da abubuwan da ake gina su, dole ne sai an tashi an samu jajirtattun mutane waɗanda za su ji tsoron Allah su yi abin da ya kamata. Yanzu a mun gode ma Allah, yanzu kamar Katsina da muke wannan magana yanzu haka, shugaban ko ministan gidajen Najeriya an ci sa'a ɗan Katsina ne, wanda kuma yanzu haka akwai wani tsari da taɓa jin ya ce wanda yake ƙoƙarin yayi, wanda inda za a samu irin wannan tsarin kuma ya tabbata, to ire-iren wannan tsarin ake buƙata, wanda zai kasance kowane ƙaramar hukuma akwai gidaje, ko ina akwai gidajen da za a samu, sannan a yi haɗaka mai kyau. In har an samu an jajirce an samu irin wannan, to shine sai a riƙa gina gidajen kamar ba gobe. Mutum miliyan 240 ke da kwai a Najeriya. To kaga kenan akwai buƙatar gwamnati sai ta farka ta yi abin da ya kamata. Wannan dukiyar da ake tarawa ake ba wannan bankin, sai an tabbatar da an riƙa zuba ta yadda ya kamata domin a samu wannan mahallin.
Dr. Samaila Balarabe, sau tari cibiyoyi na ƙasashen waje in suka irin wannan binciken suka fita da sakamako, gwamnatoci na Najeriya ba sa amincewa da shi, suka musanta. A wannan karan kana ganin gwamnatin za ta musanta ko dai za ta bi ƙididdigar sai ta rage?
Ai wannan gaskiya ce a ko kuma wannan bincike, ita gwamnati ta sani cewa akwai wannan karanci na gidaje musamman ga 'yan Najeriya. Akwai wani statistics ina gani, housing deficit na gani, ina ga akwai wajen Karancin gidaje wanda ya kai Gibi ya kai wajen miliyan 17 zuwa 20 wanda ake buƙata gidaje Najeriya.
Karancin gidaje. Ko gibi.
Kaga wannan gaskiya ce kenan. Sai dai kawai abin zaka ce ya za a yi aiki da al'amarin. Kawai suka ɗauki abin kamar shafa labarin shuni, an yi kawai ya fita kunnuwansu. Kuma wannan gaskiya ɗin ƙasa yana buƙatar wannan. Kaka manta a cikin basic necessity, wata ka abubuwa da mutum ke buƙata yare guda uku na ƙasa ƙasa. Akwai abinci, Akwai food shelter, akwai tsaro, food shelter da clothes ko da abin da sutura.
Da sutura.
Dole mutum yana buƙatar Da muhalli, ya samu rihi, ɗaki ya kwana.
muhalli.
To bari ana batun inda ƙasa mai Najeriya wadda take yawan al'umma wajen miliyan 240, kuma mafi kaso mafi tsoka matasa ne, matasa ne. Saboda matasan su ake magana cewa wata na su ne manyan gobe, su ne iyaye, kuma sun girma suna so samu aure, kuma maza da mata. Magana gaskiya ce, saboda zai auren ma ya gagara. Aure wahala ke akwai. Matasan nan ga su nan, wani sa auren mazan, su matan ga su nan sun yawa, saboda ba za a yi auren, kuma auren bai ba su da gida. Gidajen haya sun yi tsada. Abin da ya kasa gidajen da suka yi tsada saboda inflation, tashin kayayyaki da ake ciki. Yanzu da gidan haya misali kamar nan Katsina, a almajiri za ka iya samun gidan 100,000, 150 a shekara. Amma wallahi yanzu gidan za ka samu mai sauƙi za ka yi ma 500,000. Ina talaka zai samu wannan kuɗin? To kaga duk ƙoƙarin da ake na gwamnati kenan wurin an ta ba wani giɓin can baya wanda ba ta yi wani tsari ba, plan na tabbatar cewa ta yi huge investment ko an saka kuɗi, an saka jari na a samar da gidaje ga al'umma.
Kamar sanannen tsarin da aka sani shine na bankin nan na raya gidaje na gwamnatin tarayya. Baya ga shi, kana ganin babu wani tsari da ya kamata a ce gwamnati ta kawo wa matasa ta yadda za su samu gidaje da sauƙi, tunda wancan yawanci ya fi mayar da hankali kan ma'aikata ne?
Akwai tsarika da yawa, Abubakar. Ai kaga misali a da can wurin ƙananan hukumomi masan gidaje, ƙananan hukumomi ta ƙaramar hukumar ta tana gidaje ai. Ita ma irin da Yanzu ba su yi, ina suke yi?
A yanzu ba sa yi ne?
Kana ina aka batun joint account? Ko jiya na ga shugaban ALGON na ƙasa, na shugaban su ya ce da aka ce a rushe joint account, ya ce ƙarya ce. Ya ce har yanzu gwamnati sun kuɗin ƙananan hukumomi. Jiya rahoton jiya haka ya fito. Ya ƙaramar kuma za ta gina ma gidaje yanzu? Kaga wannan babban an samu babban gibi. In ka ɗauki jihohi, jihohi suna gina gidaje, suna housing, amma gidaje su ginawa sai ga jiha da girman jiha ta zo babban birni ta gida gidaje 200 ko 150. Kuma da ƙarshe wa za a wa? Hatta ma'aikacin ma ake ganin shi ke da direct alaƙa da gwamnati bai samun gidan, sai wanda ke kusa da gwamnati, close to government, wanda ke alaƙa zai samun gidan. Ya za a wannan isa? Abin da gaba shine Abubakar, kuma ita gwamnati ne ita ma tana irin nata, amma kula da gidajen ba su isa. Idan an yi su ba su isa. Kuma ga yadda Pro ya faɗa, gidajen ma an yi su, gidajen ba za su shiga ba, saboda gidajen za ka ga ai gidaje ne rainin wayo, ba quality, in cifi da su bai ma kamata a ce ya shiga wannan ba, ya mallaki gidajen. So akwai tsari da ake bi na a tabbatar cewa an samu gidajen, shine a samu wani zuba jari, investment a shi tsarin a ɗauki lokaci a ce zuwa kaza za a samu gidaje masu yawa. Shi yasa me yasa in ka tafi ƙasashen waje, shi Prof yake magana a Malaysia, dan ka je Malaysia za ka gani gidaje daga sunan masu tsari, kowa zai samun gida ɗaya bisa ɗaya ga su nan. Amma sai to amma sai a bakka nan wurin a ce kai za ka gida, ka tada wani gida kamar aje hula, wani kamar akushi, ga nan wurin ba tsari na wani kenan wurin. Ita kuma in ta zo nata ba zai isa ba.
Na ga gwamnatin Tinubu ta kwaikwayi tsarin ba da bashin karatu ga ɗalibai kamar yadda ake a ƙasashen wajen da suka ci gaba. Kana ganin a kawo tsarin gidaje shi ma a riƙa bayarwa na gaba, mutum ya riƙa biya kaɗan kaɗan, su matasa?
Yau ana mashi shi ne ake ce ma owner occupier. A baka a gina gidan, Abubakar. In aka gina gidan aka baka, sai ka zauna a ce to wannan gida naka ne na haya ne, amma na bashi ne, bayan shekara 5, 7, 10 za ka biya kuɗin. Shi ne haka tsarin nake nan. Ba za ka iya gina gidan ba, amma gashi na an gina ma. To amma akwai wani abu da ake har yanzu, wannan PPP, public private partnership. Dole ke cikin aiki, musamman idan cikin ƙungiyoyin nan, mu kamar ƙungiyoyin malamai, sai a zo a ma zuga a taho daga Abuja, daga Kaduna, daga Kano, a taho misali kamar Katsina, an zo ma da wata idea za a gina gidaje don ma'aikata ire-iren mu sami gidaje. Amma abin zai baka mamaki saboda zalunci irin namu, kamar yadda Prof ya magana na cin hanci da rashawa. Hatta dan uwanka zalunta, dan uwanka ma zalunta ka yake yi. Wai gidan za a gina ma kata ta da tsadar gidajen bai wuce miliyan 5 ba ko miliyan, amma da ƙarshe a ce za a gina ma shi miliyan 18 ko miliyan 20. Ina adalci yake? Shi ma ya ƙara bata wani gibi wanda mallaka gidaje wahala.
Kamar tatsa mutane kuɗi ake kenan.
Gane haka ne, inda ana taimaka mutane ana ɗan sa riba kaɗan wanda mutum zai zo a gina gidan a mallaka. Ai yanzu kaga PPP da ba aiki yake yi ba. Yanzu kamar kaza na PP yake ba gani, saboda kowa zai idea so yake zo exploiting wanda za a yi ma musamman ma'aikata. To ka aiki na wannan rahoto, kamar yadda ka faɗi, rahoto ne mai kyau. Shugabanni an ba su irin bayanan su ɗauka, kuma lokaci ya za ka samu wani ƙididdiga da riƙa tsari, ana tsari plan ya za a samu irin gidajen nan wanda za su wadata, ko mataki mataki, akwai na samari, akwai 'yan wanda suka ɗan ɗaga masu mata biyu, da ga nan wurin da ya kamata a riƙa yi. To ƙarshe ma in ka gidajen ma aka zo a gidaje uniform, kamar in mu da ke al'ada, mu al'ada mu nan irin masu arewa masu mata huɗu da abin nan, sai a gida ɗaki biyu ko ɗaki ɗaya a ce an ba mutum. Kaki nan ba a taimaka mu al'umma ba. Saboda haka wannan rahoto rahoto ne mai kyau. Muna fatan hukumomi, kuma muna da confidence cewa minista na Housing and Urban Development, Injiniya Muntaka Adamu, muna da confidence cewa ya zo tsarin wanda muna ganin insha Allahu inda aka samu dama za a ƙara samun ci. Amma gaskiya akwai tazara mai nisa kafin a kai inda ake so a kai.
Dr. Kabir Yanɗaki, ya kake kallon wannan giɓin na ƙaruwar matasa Masu son aure babu gidaje da kuma buƙatar gidajen. Giɓin kana ganin yana ƙara zama mai faɗi ko akwai wani tsari da kake gani gwamnati ke yi na rage shi?
Ni ba ni tunanin akwai wani tsari da gwamnati take yi yanzu.
Duk da bankin mortgage da kuma tsare-tsare.
Ka gane? To ai bankin mortgage da kake gani, mutum nawa zai iya ansa gidan mortgage? An yi gida an ce ka kawo naira dubu miliyan 12 ko miliyan 15. Ɗan ƙaramin gida wanda bai wuce a kiwon kaji a ciki ba. Ka gane? Sannan kai nawa ake baka? Ka gane, kai nawa ake baka albashi wanda za a riƙa yaga wayannan kuɗin? Ka gane? Wanda kuma za ka ga yanzu wanda ma zai iya ansa wannan gidan, za ka ga cewa kusan ila ya kai shekara 15 yana aikin gwamnati. Ka gane? To shine za a iya yaga yanzu kamar matasa waɗanda aka ɗauka sabbin jini, 'yan graduate ba su daɗe da wani suka fara samun aiki da farko-farko. Ta yaya za su anshi wannan gidan kuma su tunanin su yi aure? Bai yiwuwa su yi aure, ɗan tsuntsu. Albashin graduate a gwamnatin jiha, ɗan tsuntsu, bai kai 100,000 ba. Level 8 ake ɗaukar shi, bai kai 100,000 ba. Ciki duk ko iska ya shaƙa mai daɗi cikin wannan dubu 80 da wani Ana sayan mai daɗi, ɗan tsuntsu, idan ka je ka zauna.
Ai iska ba a sayan shi da kuɗi ko? AC kenan?
Ba magana AC ba, akwai location ɗin da zaka je ka kama haya wurin, zaka ji atmosphere ɗin unguwai ta sha bamban da irin unguwanninmu. Babu kwatoci, sai manya-manyan itace da marice sun ɗora sanwa sun ya haɗu da ƙanshin fulawoyin unguwai.
Abuja ne ko?
Wani Abuja, nan cikin Katsina ma sai ka je ka sami irin wannan wurin, ka gane? So shi yasa duk abin da za ka yi magana ce ta kuɗi. Ya za a yaro ya fara aikin gwamnati ya yi aure? Bai iyawa. Shi yasa ga 'yan matan nan, bari ka je in baka wani labari, za ka yi dariya. Kwanan nan ba a wuce kwana 3 ba ake bani labari, saboda wato an daɗe da samarin da 'yan matan, an daɗe ba a samu damar yin aure ba, kuma ana son auren. Wallahi wata aka yi ma aure kwanan nan, irin sanatocin nan, ta daɗe gida, ka gane? Ana wajen wannan abin da suke zuwa dyeing ɗin nan.
Inda ake
inda ake make up.
Kwalliya.
Sai da aka ruga da ita inda aka yi dyeing saboda kanta ta hurhura ne. Ka fahimce ni? Ta daɗe gida zaune. Kuma duk ba wani abu ba ne, irin waccan factor ɗin ce, wato tattalin arziki ne ya lalace.
To kamar ina makoman matasa ire-iren mu wanda za a ci kila sun isa aure ba gidaje a Najeriya?
Ka gane? Wato tsaya ka ji, in dai gida ne, dan tsuntsu, mutum ya ce sai ya gida zai aure, matashi.
Ba wannan fatan?
Muna fata a samu, amma muna maka maganar reality. In dai gida ne, mutum matashi yanzu ya ce zai yi aure sai ya yi gida, wallahi dan tsuntsu, in dai ba wata cuwa-cuwa yake ba ko wata harka, Wallahi yana da wahala ya gida, saboda dattijo dan level 16, wallahi tallahi sai ya aje aiki da yawa in mutum ba sata yake ba.
Shi ma sai hora.
Sai ya aje aiki sannan zai sai gida ya ida aure da 'ya'yan shi, da kuɗin sun kare ya mutu.
To yanzu gwamnatocin da ake ganin sun fi kusanci da matasan nan su ne gwamnatocin jihohi, tunda ba a magana ƙananan hukumomi, tunda sun yi korafin kuɗin su na wajen jihohi.
Ka gane?
Me ya kamata jihohi su yi?
Wato abin da ya kamata jihohi su yi, irin tsarin da aka yi da, wadda gwamnati a yi da idan ta ɗauke ka aiki za ta baka gida, especially malaman makaranta, za ka ga duk ana ba su gidaje suna zama. So na tabbatar da mutanen da suka yi wancan tunanin ana ake yin wannan gidan ake ba ma'aikatan gwamnati, na tabbatar da sun yi mutanen yanzu tunani. So kamata ya a koma irin wannan tunanin, a yi wa'annan gidajen, ya zama na cewa ana ba mutane ma'aikata gida, sannan su kuma kamar irin wancan tsarin a je Malaysia a ɗaro irin wancan tsarin na yin gidaje. Wallahi na ga gida ya kusa 1000 ana ginawa empty, ana cewa saboda gaba, kuma yaran Ba kowa ciki.
kowa ciki.
Wa'annan yaran da aka graduating su ne in aka ba su aiki ko a private sector ne za su je su kama suna wannan owner occupier din. Ba ma magana gida ba, za ka ga suna cikin makaranta su kamar wancan ƙasar ake ba su motoci sabbi gal, wanda a nan Professor tiya leda, professor bai iya sayanta saboda kowa dan kwatana yake yawa.
Ana ba su Motoci. Tiya leda.
Duk wanda ka ga yana hawan wanda ba dan kwatana ba nan garin, to ka ba nan garin ba, duk Najeriya Ba su hawa, ka gane?
Ba su ma iya hawa yanzu.
So irin wannan tsarin ya kamata a je a yi copying, gwamnatocin jihohi su copying, a zo a riƙa yin shi a Najeriya, saboda in dai ba a ta yi a haka ba, wallahi professor, za ga cewa yana da wahala. Ɗaya ɗaya sector ne mutum yake iya yin gida yana aikin gwamnati, yana da wahala. Sai ka amma yanzu saboda cuta sai ka ga mutum ɗan level 13, 14 wai yana da gida 30. Wanci duk yawanci, in gaya maka dan tsuntsu, magana ta Allah muke maka wadda annabi ke yi, duk yawanci mutane da kake gani suna da gida, da yawanci cuta ce, saboda mutum bai iya yin gida da irin albashin da ake.
Kana aiki da EFCC ne ka gano haka, dakta?
Yo, ni ba ni kaina am a living example. Idan na yi ma example da kaina, na san cewa duk wanda na gani da gida yana aikin gwamnati, very few, ɗai ɗai ne, saktoci kaɗan, da yawanci gidajen cuta ne.
To muna godiya, dakta.
Allah da shi kyauta.
Amin.
To, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin kallon cikakken shirin. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com ko legendfmdaura.com ko ta Zina Radio, Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, sai a ɗan dakace mu. To, barkamu da dawowa. Shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara daga Alfijir Radio, Alfijir Radio, Legend FM Daura da kuma Alfijir TV. Ga ci gaban shirin. To, a gurguje, Farfesa Muktar Alkasim, wani bincike da Alfijir Radio ya gano cewa babu ingancin aiki na ma'aikata a ma'aikatu, da yawansu ba sa aikin da aka ɗauke su face sai sun nemi a ba su na goro. Kai kana aiki a ma'aikatan nan, kamar kana ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kuma menene ya sa haka?
Kwarai, yana faruwa, kuma watakan al'amari ne na rashawa da cin hanci da ta ba maimaye ko ina a Najeriya. Ma'aikacin gwamnati ofis ne, kai ma ma'aikacin wuri ne. Misali, ka je neman introduction letter wannan taka, ka nemi takardar da za a ce eh, kai wannan ma'aikacin ne, zaka ta neman biza ko wani abu. Amma wannan wanda ke da alhakin yi maka wannan, sai ka riƙa ganin directly or indirectly sai ya gaya maka yana son ka bashi wani abu. Dalilin da zai sanya yana iya so san maka ƙeya, ya ce wallahi jiya toner ta ƙare kuma ba sau wata ba, ko kuma wannan sai an je an sau fetur cikin galan a tada ko wani abu.
Gudanarwa na
Babu kuɗin gudanarwa da sauransu. A sannan kuma da dama ma za ka je aikin kai tsaye, kamar yanzu waccan headquarter tasu inda Abuja nan take, ai duk abin da ma ka je kawai za a ce maka biya za ka yi. Kana ɗan Najeriya ka je neman wani abu.
Ka gano ne dan mun
wannan mun je, ai kaga yanzu ku kaga bincike kuka yi, muke tabbatar muku da binciken da kuka yi, mu muna da wannan shaida cewa abun haka yake. Ka tambayin da dalilai da dama ne. Na ɗaya, lalata ko kuma rashin darata shi ma'aikacin gwamnatin da aka yi, an bashi cikin hali ya zama matalauci. Talauci shi ke sanya ka zama criminal. Ka ce saboda albashin ka bai ishe ka ba, ba ka da wani allowance, ba ka da wazu, ba muhallin da kake magana, kana tunanin biyan kuɗin haya, kana tunanin kuɗin mota da kuɗin express ɗin da zaka je. Dole zaka riƙa tunanin tunda albashin ka bai isa, wace hanyoyi zaka bi ka samu kuɗi. Saboda haka shi sanya ko ina aikin gwamnatin ya lalace. In ka je gwamnatin ƙasa, local government, can ma masifa can tafi yawa. In ka je ta tsakiya, haka labarin yake. In ka wuta ka je ta sama, ba a ma magana. Ka ji ɗaya kenan. Rashin inganta wannan albashi na ma'aikata yana ɗaya daga cikin abun da. Abu na biyu, kayan aiki. Wa'anda ke da alhaki, da abin da aka sani, kowane ofis yana da kuɗin gudanarwa, abin da ake ce ma imprest. Duk wata za a ɗauki ofis ɗin darakta ko wani wane ne, ko ma wani irin ofis, ko bai kai na darakta ba, a ba ku kuɗin da za ku sai omo, ku sai sabulu, ku sai Klin, ku sai tsintsiya, ku sai kayan abu, ku sai toner, ku sai paper wanda zai ishe ku a wannan wata don a gudanar da shi. Yanzu babu ɗaya kanwa biyu. Abu na uku, sauran kayayyakin aikin da za ka yi amfani da su ɗin babu su. Amma ginshiƙin shi ne, kamar yadda kai magana, ba ma wannan shi ne babban abun bakin ciki da takaici ba, baccin lalacewa irin wannan shi ne majority of a wannan shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu, waɗanda ake ɗauka aiki, ilimin dama na ƙarya ne. Mun dawo magana Dr. Yan ɗaki ta babu dare ba rana. Ilimin da kwalin ƙarya suke yi.
Rashin ilimin ne yasa
Rashin ilimi ya sanya ba ma magana kuɗin ba, ba ka iya aikin. Ka je yanzu administrator, an ɗauke ka admin, memo, ka rubuta memo ko circular ba ka iya rubutawa, saboda ilimin da ka zo da shi na ƙarya ne. Magana ba ka iya yi da Turanci in Turanci ake buƙata a yi. Idan wani cewa aka ka zo kai bayanin me yasa kake ganin a yi tsari kaza ko tsari kaza, ba ka iya yin tsarin. Ka bari in gaya maka yanzu fa lalace akwai yanzu an taɓa yi wannan. Dan NYSC corper ne aka kai shi wuri office yana NYSC, ya ce yana son ya tafi garin su. Aka ce to in kana son ka tafi ka rubuta, sai ka rubuta letter, ka rubuta letter kana neman permission da Turanci cewa zaka tafi garin ku kai kwana. Saboda letter nan ya ce ai a fasa zuwa, na fasa zuwa wannan hutun, na fasa zuwa.
Ba Hausa yayi ba kuma kila a ce.
Yau ko ba Hausa kai ko mi kai, ai boko in dai Najeriya ce, tun daga primary zuwa secondary kai digiri, ai ka san ya kamata a ce zaka iya rubuta formal letter. To wannan, Abubakar, su ne yanayin da lalacewa ma ilimin ya sanya kwata-kwata kawai an ɗauki aikin gwamnati aiki ne na menene, A gurguje da Allah bari in ida a ɗan ƙara mun ko minti ɗaya. Yanzu kwanan nan muke magana da Dr. Kabir, wani ya sanya screening ɗin ɗalibai.
Tantance.
A tantance yaran da suka gama digiri a Katsina. Yaran da suka gama digiri a tantance su, zai ɗauke su aiki, zai ɗauke su aikin wucin gadi, za a riƙa ba su 50,000 50,000, amma su kuma za a sanya su riƙa koyar da yaran da ke facing WAEC da NECO ta next year. Za su yi wata 6 suna koyar da su WAEC, NECO, JAMB, wasu courses guda takwas. Da aka zo ana screening ɗin, wata da ta zo graduate da digirin ta da kwalinta da komi daga cikin universities ɗin Najeriya, ta zo aka ana mata simple tambaya game da abin da ta ce ta karanta, sai ta fashe ma da kuka, ta ce ita da Allah dan Annabi a taimake ta, ita ba ta da ansa. Ka ji wanda ya zo da digiri zai koya ma dan wani wani abu, wai an tambaye ka simple abu, kana cewa dan Allah dan Annabi kai dai a taimake ka, ba ta iya ba da ansa. To ka ji lalacewa ilimi da wannan lalata yanayi na ai ma'aikatan gwamnati shi ya jawo wannan yanayin da ake ciki.
Dr. Sama'ila, kai ma kana aikin nan, kamar a ma'aikatar da kake ana samun irin wannan, kuma a can waɗanne dalilai ne kake ganin suka jawo haka?
Abubakar, ba zai yi magana kan ma'aikatar da nake ba zan yi ba, amma dai zai yi magana ɗora inda ya tsaya. Wannan abu ƙare yake, a fili yake, dole ke aiki yanzu aiki babu shi sai kufai, ba aiki. Kuma na san cin hanci gaskiya ba daidai ba ne, ba mu goyon bayan cin hanci.
Idan ka ce ba aiki, wani sai ya tunanin kamar duk zuwa aiki a zauna ofis wata an sha albashi a
Sosai sosai, wannan haka ne. Kaje ya batun ina kayan aiki suke, ina ma'aikatan suke. Akwai inda sani yanzu wuri ne, makaranta ce, mutane suka ba aiki wurin sun kai 100, barin aiki su kai 100, amma yanzu ba a canza ba, ba ɗauki wasu ba, wasu mutu, wasu ritaya, wasu yi transfer da sauransu. Ɗaya kenan wurin. Professor da ya ba da wannan bayanin. Saboda haka cin hanci rashawa ba daidai ba ne ba, ba mu goyon bayan shi, amma sometimes ana tursasa wa ma'aikaci ya wani cin hanci rashawa, wani dole ke sanya, ba daidai ba ne ba. Dalilan da ya ba da, ba wani jin daɗi, ba wani welfare, ba wala babu ita. Abubakar, yanzu zan baka misali. Gwamnati ita ke dama ta baka tallafi, wannan subsidy na komi a cikin albashin ka, sai ka ji kayar wala ko duk ƙarancin shi. Amma yanzu ana batun shi kamar shi graduate wanda aka ɗauka aiki yana da 80,000. Yanzu maka batun aure, yana son ya gida, yana so ya aure, yana so ya ci abinci. Tsakani da Allah, ka gaya mani shi wani waliyi ne in aka zo yana je aiki bai da kwabo, ya ce ƙasa ga yunwa yana ji, ya ga wata dubu ba zai ansa ba ko bai tambaya ba, saboda ba wannan subsidy.
Ilimi. Amma ana ganin kamar ba kishi, dan wasu ba su da aikin kuma watakila ba za su ansa irin wannan ba, kamar su su rasa kishi ne na ƙasa.
Mun ci ba daidai ba ne ba, amma sometimes circumstance, dalili ke sanya mutum ya yi aikata ba daidai ba.
Yanayi.
Yanayi. An ga an kama ɓarawo ya saci akuya, ya je sai da yana kuka, aka ce me yasa? Ya ce wallahi bai taɓa sata ba. In ta tabbata wannan, saboda mi wani dalili, wani yanayi da ya sa yi wannan sate. To irin shi wanda ba daidai ba ne ba, kuma an san cewa rishi bin sa kuma aikata ba daidai ba, ko addini akwai hukunci. To amma me ya kamata a yi? Na fara baka wannan subsidy, tallafi da ake badawa, misali ilimi. Ni ɗin nan da kamar da muka ilimi fita muka yi, nawa muke biya? Amma yanzu ni da kai ɗin nan in muna sa ƴaƴan mu su ilimi, nawa muke biya? Albashin kullum na biyan school fees. Ni ɗin nan da Kabir da Buktar, in ma mu je nan General Hospital muke zuwa ba mu magani kyauta, ma mu lafiya, ko baka ba ne ba? Kyauta ake ba mu magani. Amma yanzu sai ka kuɗin ka cikin albashi zaka sai magani da kanshi, ko kati sai ka saya. Da dai da abin da kenan. In ka je kana batun da wasu bukatu, tsaro sai ka ba kanka, wuta ina je unguwar mu kwano ba mu da wuta.
Gaskiya ne.
Sai ka ba kanka wuta. To ka ke nauna akwai wasu dalilai, wasu factors da ke sanya wani abin ya zo, amma ba daidai ba ne ba. Saboda gyaran abin shine a duba a ga ma'aikatan nan da ma'aikatan nan wani matakai ya kamata a inganta rayuwarsu. Wallahi akwai masu Allah da yawa wanda ba su aikata wannan, amma they are forced. Kuma abin yanzu matsala yanzu ya zama jiki, ya zama institutionalized, kamar da aka faɗa. In ka je mu hukumomi ya zama maji kawai, ya zama wani norm, ka'ida ma da in kai saka ba da abun ka ke ganin an yi aikata ba daidai, kuma ya je ya kai inda ba a so akai. Saboda haka.
Kamar me yake haifarwa to wannan abin na ba kwarewa aiki kuma karɓa ɗan na goro?
Koma baya. Dukkan Abubakar, kuma baya. To mutum ya je ba ma aiki yake ba, akwai masu hangin a shi ya sani, kai ka sani Kabir, akwai ma kawai hangin suke jira suke wani ko makarantu akwai su.
Wato suna ɗan tsatsayawa haka.
Eh, wani ya zo kawai.
Jira in wani
Akwai mai an sai ne ya za a samu admission, akwai mai an sa za a yi an zo registration ya ansa ya je ki, ko aka ba ne ba?
Haka ne.
Akwai mai an sa ya za a gyara jarabawa, duk akwai wannan an sani.
In kotu ka je, neman affidavit.
In kotu ka je Affidavit ma yan neman Suna nan suna hangin, kuma ma'aikata ne.
Ya za a yi?
Amma wani Abubakar, illar ta kai inda baka zato. Kuma saboda haka ya kamata hukumomi su ɗauki mataki, ƙasa ta ci gaba. Wallahi suna tsari mai kyau. Shi yasa kullum muke memory muna faɗi, zaka kawo batun Malaysia. Hawa ya wuce zaka je Malaysia ga yadda Malaysia take. Lokacin da Malaysia tana Malaysia ba ta Najeriya ta mata fintinkau.
Amma yanzu in Najeriya, in Malaysia za tsarin take shekara 50 ta dahiqiya tana tsaye ko Najeriya ba ta dota
Amma ba a so matasa su ba ƙasa ko mutane su tafi wasu ƙasashe su yi aiki, su tsaya su gina ƙasa. Kuna ta cewa Malaysia, ba kwa kwaɗaita wasu dai duk su gudu su bar Najeriya?
Shugaban ƙasa ya magana wannan makon da ya gabata, muka yi magana cewa likitoci su dawo. Me suka ce? Cewa suka yi ba su dawowa. Mace cewa suka sai an gyara musu kayan, sai an gyara musu albashi da kayan aiki, haka suka faɗa. To haka ne, wa ke sai bakar shi ƙasar shi? Ba inda ya fi ƙasar ka, ba inda ya fi gidanku. Amma dole kake sanya na ce in kaga an ce wai mene ya koro bera daga rami ya ba wuta, ka tabbata ya wutar zafi shi ne ke ba. Duk inda ka je, kuma muna batun Malaysia ko Saudi Arabia, ba da zama. Je ƙasar ku ga yan uwanka, ga danginka, ga menene, ga walawa. Haka ake buƙata. Saboda haka muna fata shugabanni su canza yadda suke tafiyar da mulkin su, a sa tsoron Allah, a kawar da cin hanci da rashawa. Me zai kawar da wannan? A kamanta adalci a shugabanci na gari wanda ake cewa purpose leadership da good governance, sai ga an samu irin wannan abin da ake buƙata.
Dr. Kabir Yandaki, kana ganin menene ya jawo lalacewa aiki a ma'aikatu, duk da dai an ɗauki ma'aikaci ana bashi albashi, amma kuma waɗannan 'yan ɗabi'un yana nuna su ba ƙwarewa na aiki, bayan aikin kuma da neman na goro?
Wato shugabanninmu ne, dan tsuntsu, shugabanninmu ne. Idan suka so aiki ya kyau, zai yi kyau.
Amma in suka je za su ce amira su juji, komai aka ɗauko za a ci.
Komi dama, ai shi dama shi yasa Bahaushe ya ce babba juji ne, komi aka ɗauko a tafka mai. To su ma wannan mun tafka musu, laihinsu ne. Saboda ai shugabannin da da suka riƙe mutuncinsu, suka tsaya suka yi aiki tsakani ga Allah, za ka ga cewa waɗannan abubuwan ba su bayyana ba har ya zama ma ya zama kamar wani order of the day yanzu. An ma maida shi ma legal, ma cin hanci ma an maida shi legal. Bari in baka misali abin da yake ƙara asasa wannan abun. Ba yadda za a yi wannan abun a bar shi idan ba a gyara wancan abun ba. Aikin sai aiki.
Wani aikin?
Aikin gwamnati sai aiki. Na sai aiki, idan na sai aiki, dan tsuntsu, bai yiwa, ai investment ne. Kamar na je
Amma ai gwamnati ta hana da kace haka, baka tsoron kila a ce ka zo ka yi bayani ina ka gani?
Sun sani Sun sani. Idan za su yi amfani da 'yan sandan ciki kamar yadda kuka yi wannan binciken, ya kamata ma ku je ku ƙara yin bincike ku ga shin wai wannan zarge-zargen, na maida shi zargi, su wannan zarge-zargen da ake, dan tsuntsu, ka gane, shin wai da gaske ne? Wallahi tallahi za ku sha mamaki. Kuma ya kamata 'yan sandan ciki, DSS, su riƙa bincike duk inda za a ɗauki aiki, especially irin wayancan wuraren wanda ake ce ma lucrative, wato wurare masu tsoka, wurin cuta, wurin sata. Za ka ga cewa mutanenmu ana sai da offer miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5. Ka gane? Kai, ba ma wai magana wai inda ma ake cuta ba, inda ake samun cuta. Har malanta yanzu akwai lokacin da aka yi yanayin ana sai da offer 250,000, 300,000. Kai, bari ma an tema direct nan kusa kusa da mu cikin jami'o'in Najeriya nan akwai inda aka riƙa sai da offer.
Ka sani?
Na sani, kuma mutane sun sani. Akwai inda aka riƙa sassai da offer ta an sani. To ya za a yi mutumin da ya sai offer ka je ka ce ba zai a ci cin hanci ba? Ka gane wannan maudu'in da muke, dan tsuntsu, ina so in yi commending wani jami'in BIO. Wallahi trying din shi ne.
Na Ka jaraba shi.
Jaraba shi ne. Da kuma ya anshi kuɗi na, da ya anshi kuɗi na, da sai ya gane kuran shi.
Amma ba kamar rami ka mishi ba ka
Tsaya ka ji, na taho a husace, ina dan tsuntsu, ina sauri zan tafiya, suka tsaida ni, ya tsaida ni, na ya ce in bashi kaza kaza kaza, na dan ɗauko dai abin da zan bashi a wannan license.
License.
Na bashi haka dai, ya gani, ya ce mishi, "Kai, saurara ka ji, ni sauri nake, kaji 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 ga inda na nawa." Ina dan bashi magana, na ji ya cije, ya cije. Wallahi wani saulawa ne cikin NBIO ɗin nan garin, ban iya gane shi. Wani saulawa haka na ga a rubuta a rige shi. Sai na ɗauko kuɗi haka na danna mai haka, ina so ya ansa, daga nan za mu yi bala'i da shi. Wallahi wa'azi ya man. I was surprised, na yi mamaki. Ce man shi ya za a iya ɗauki wannan abin, ko mai ɗan gwaɓi wa. Na ce shi ya za a yi anshi wannan abu? Na bashi mai gwaɓi ne don ya ansa.
Kada wani ya ce dama kana yin haka.
Na bashi ne don in kama shi, ai ya ɓata min rai saboda ina sauri. Sai ya ce mana shi idan ya anshi wannan abin, shi ai ba zai je ci da iyalin shi da wannan abin ba, kaza kaza kaza, amma dai ga dai ogan shi can dai in yi magana da ogan. Sai magana da ogan, ogan ya zo. Ogan na zuwa ma sai na ma san shi. Muka yi kaza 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 dai, muka yi magana, da ce zan je in yi takarda. Abin daban da shi suka ce zai, ka gane? So kaga mutumin kirki ne. Abin da nake so in nuna anan, akwai mutanen kirki, sai dai na banzan sun shahe su, ka gane? Wanda kuma idan za a zo a gyara abun nan, ya zama na inganta tattalin arzikin ma'aikatan, kuma ana kawo kayan aiki yadda ya kamata, yadda mutum ai zaka ga cewa ma'aikatan wani lokaci ai sai a ɗauke kayan aikin ake ma a saida, saboda abin da ake badawa bai isa. Ka gane? Idan za a inganta wannan abubuwan, ina tabbatar maka 'yan Najeriya, akwai wani malamin mu, Professor Abdullahi Sule Kano, yana gaya mana 'yan Najeriya Are not corrupt. Wato ba macuta ba ne, ba azzalumai ba ne, mutanen kirki ne. Wato yanayi ne yake sa mutane suna haɗawa cikin irin waɗannan al'amuran. Allah shi kyauta.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan rana ta Alhamis. A madadin bakin da kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Farfesa Muktar Alkasim da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malamin da ke koyar da aikin jarida a Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Hassan Usman Katsina Poli. To kada ku manta, kuna iya sake zuwa shafin YouTube da Facebook na Alfijir Radio ku sake kallon cikakken wannan shirin. Ni ne Abubakar Salihu ɗan Sunsu da na gabatar nake sallama da ku, sai an jima.